أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Zama na biyu a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Ma'ida, faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, fa ba'atha Allahu ghuraban. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتي أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Ubangiji ta'ala yake cewa dangane da kissar da muka some ta ajiya ta 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wato Habila da Qabil. Allah yake cewa fa ba'atha Allahu ghuraban, sai Allah ta'ala turo da hankaka, yabhasu fil ardi, sai take tono da bakinta da kuma kafafuwanta, take tonan ƙasa, li yuriyahu, dan wannan hankaka ya nuna masa kaifa yuwari sawata akhihi, yanda zai binne gawar dan uwansa. Fa kaifa yuwari sawata akhihi. Qala, sai a nan ne shi kabilan maka shikenan sai yake cewa ya wailata, kai tona, a'adastu an akuna mithla hadha al-ghurab, da na gaza zama kamar irin wannan hankaka, ballantana in binne in sitarta ga dan uwana. Fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimin, sai ya wayi gari cikin masu nadama. To ajiya mun karanta ya kashe dan uwansa bayan rai ya raya masa, duk da akwai wasu ruwa da suke nuna cewa kamar tunda bai san, mun faɗa a jiya cewa su ne farko-farkon al'umma, don haka bai sanya kisan yake ba. An ce Iblis ne ya zo a sifa ta tsuntsu, sai ya ɗau wani tsuntsun ya haɗa ya ɗora shi a kan dutse, sai ya ɗauko wani dutsen sai ƙwanƙwatse kan, haka yi masa. Ta wannan ne ya nuna wa ƙabila yadda zai kashe ɗan uwansa Habil. Iblis ne ya zo a surar tsuntsu ya dake kan wancan ɗan uwan nasa tsuntsu, shi ma a nan ne ya koya. Bayan ɗan uwansa yana kwance ya fita kiwo, sai ya je ya auke masa, sai ya buga mishi dutse a kansa, sai ya hallaka shi. To bayan ya hallaka shi shine ya rasa ya zai yi da wannan gawar, tunda kisan ma bai san ya zai yi ba. Sannan aka koya masa yi. Sannan binnewa yaya zai, yaya za a binne gawa, binnewa za a yi, koyarwa za a yi, bai san ya zai yi ba. An ce kusan ma ya saɓi wannan gawa a cikin burgami yana yawo da ita kusan shekara guda, bai san ya zai yi da ita ba. To kaga in wannan labari ya inganta cewa yayi yawon shekara a jaka a burgami da wannan dan uwan nasa, a lokacin da babu wata kimiyya da za a yi wata allura ko a baɗo ta hoda da za ta kiyaye ko ta alkinta wannan gawar, ballantana ta yi wari ko ta yi ɗoyi. To ta yaya ne za mu yadda da riwayar su Waki'u Abdullahi al-Bahi cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin ne shi ba hatta raba batnuhu wa anta da khansirahu? Ta yaya za mu yadda da wannan riwaya in har kamar Habila nawa yake ga manzon Allah? Eh, ba shi ba, mahaifin nasa in za a kwatanta da manzon Allah Annabi Adam alaihi salatu wassalam, tare da girmansa da siyadarsa, inna Allah astafa Adam, amma ya yake da manzon Allah alaihi salatu wassalam? Kaga hankali ma ba zai kama. Waƙa aka ce shekara yana yawo da wannan gawa din har sai lokacin da Allah ta'ala ya turo da wannan hankaka dan ta koya masa. To ita wannan hankaka kaga a lafazin Qur'ani fa ba'atha Allahu ghuraban. In ka koma riwayoyi abin gashi nan na karanta saɓani 12 akan yaya aka koyawa shi Kabila yanda zai binne wannan gawa ta dan uwansa. An ce a tsuntsaye ne guda biyu, ko in ce hankaku guda biyu suka zo su sai suke tono a ƙasa. Sai ya gane cewa a ashe ni ma zan iya tona ƙasar in suturta shi a cikinta.
Aka ce a'a, hankaku biyu ne suka zo sai suka kaure da rigima, ɗaya kashe ɗaya. Da haka sai ɗaya buɗe ƙasa ya sa ɗan uwansa ya rufe. Daga nan shi ma sai gano, a ai wannan ne ya koya wa darasin, ni ma kenan abin da ya dace na yi shine in buɗe ƙasa in sitirta ga ɗan uwan. Haka dai haka dai sai da aka faɗi ra'ayi kusan 12. Ala ayi halin dai abin da Qur'ani ya faɗa shine fa ba'athallahu ghuraban, Allah ya turo hankaka dan ta koya masa. Daman wani abin Allah ta'ala na kasantar da shi dan bawa ya ɗau darasi ne, dan bawa ya gane. So da yawa wani abu zai faru a kanka, ba ana nufin faruwar abin ba, kai ne ake koyawa wani karatu, kai ne ake koyawa wani darasi. Wannan ko a dabbobin gidanka, wani abu zai iya faruwa da abin nufi da wannan shine a koya maka, a nuna ma, a hankaltar da kai. To shi ma wannan kaga ba ce masa aka yi iba, a kawai kwatantawa aka yi majigin abin, sai ga abin ya dace da matsalar da yake ciki. Sai ga cewa ashe wannan kamar wata hanya ce aka shimfiɗa mata dan ya bi ta, dan ya fita daga cikin wannan matsala da ya tsinci kansa, ta yanda zai yi daga dan uwansa. To a nan ne sai ya tona ƙasa, shi ma sai ya binne dan uwansa Habila. Shine fa ba'atha Allahu ghuraban yabasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Allah yayi wannan dan a nuna masa. Muwarati shine sitirta gawa, sau'a kuma ita ce gawar. Dan haka ita suturta gawa, binne ta din shine ai ake kira sutura, saboda in ba a rufe ba an bari zai wari, za a kumbura, ayi wari, abin ya addabi al'umma. Dan haka shi ake binnewa domin a suturta, shine ake kira sutura. To sau'ar ita ce gawar. An gane jama'a? To sai Allah ta'ala ya kaddaro karantar da shi kabila ta kan tsuntsun nan, ya koya masa yadda zai yi kuma ya sitirta gawa dan uwan nan. Daman ita kasa da haka Allah yake ce mata alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwatan. Allah ce ba mu sanya kasa mai nade mutane ba, rayayyu da matattun. Kasa ita ce take rufe kowa. Duk gudun mutum, duk tafiyarsa dai yana da matuƙa. Ita ce me? Ita ce wato ƙasa hufura, wali hufratin yudla ilaiha ariyan min kulli shay'in ghayra sa'yin mu'tadi. Inda Hassan al-Yusi ya ce dan adam dai duk ƙoƙarin sa ya tuna akwai wani rami yudla ilaiha ariyan min kulli shay, wanda za a mika shi cikin wannan ramin yana tsaraita ga komai, ba komai da zai tafi da shi, ariyan ghayra sa'yin mu'tadi, sai tanadaddan aiki. Kawai abin da mutum yayi kawai shine zai tarar a wannan rami. Allah ya sa mu shiga asa. To da haka ne shi wannan wato kabila ya sitirta gawa dan uwansa wanda ya kashe shi, wanda ake kira Habil. Na'am.
كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس وفساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Allah ce a dalilin wannan aika-aika da aka yi ta farko a ban ƙasa ta kisa, saboda farkon wanda ya yi kisa a duniya shine wannan da muke karantawa. Da haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda a yau yayi kisa to yana da kamasho, saboda man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah min ghairi an yunqas min ujurihim shay'a. Manzo Allah ce duk wanda ya sannanta wani abu a cikin wannan addini namu ko cikin musulunci namu, wani kyakkyawan al'amari, to yana da ladan wannan kirkirar, yana da ladan wannan sannantawa. Isa na ce kirkira, ai babu ne kai. To lahu ajruha, yana da ladanta, wa ajru man amila, duk wanda ya zo wannan abin da kai ka sannanta shi na alkhairi, to kai ma za a baka ladansa, ga ladan kirkirowa, ga ladan wanda yi aiki da ita.
Har zuwa ranar alkiyama. Nashi ladan daban na wanda ya aiki da shi, kai ma naka na wanda ya nuna aikin daban. Haka nan kuma idan sharri ne, duk wanda ya kirkiro wani abu da za a dinga aikatawa amma za a dinga samun zunubi a cikinsa ko cikin aikata shi, to yana da alhakin kirkiro abun, kuma duk wanda ya zo aikata wannan zunubin yana da nashi kamashin a ciki. Da haka shikenan kabila, duk wanda zai yi kisa yau a ban ƙasa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da kiful, yana da rubanyan alhaki da za a bashi, shi yayi kuma shi ake kwaikwaya. To a dalilin wannan aiki ne Allah ce min ajli zalika, dalilin wannan kisa tunda shine na farko, Allah sai ce katabna ala bani Isra'il, sai muka wajabta akan banu Isra'il. An dai ambaci banu Isra'il ne, amma ba su kadai ake nufi ba, a kisasi ne za a yi magana, ba banu Isra'ila ba kadai, har al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam akwai batun kisasi akan mu. Amma dai su an ambace su da ambato ne a wannan aya saboda me? Saboda kada su zaci cewa sun samu ƙofar da za su ta kashe al'umma yanda suka ga dama, dogaransu da abin da wato kabila yi. Kuma wannan faɗin na Ubangiji ta'ala min ajli zalika katabna ala bani Isra'il, shi zai ƙara tabbatar ma da cewa wancan aya da muka karanta a farko jiya, watlu alaihim naba'a banai adama, wannan ibnai adama din ƴaƴansa ne na tsatsu, tunda yanzu gashi ana cewa an wajabta wa banu Isra'il, ka kenan ashe ba wai wasu ba ne a baya suka yi wannan kisan cikin ƴaƴan Annabi Adam wanda suka yanyana daga asali, a'a na tsatsansa ne suka yi wannan. An gane wannan faɗin Ubangiji min zalika katabna ala bani Isra'ila ya tabbatar da wannan. Allah ce dan haka ne muka rubuta banu Isra'ila, to ba banu Isra'ila ba, har mu ma, da har mu ma. An tambayi ɗaya daga cikin magabata, wannan ayar ta keɓi banu Isra'ila ko har mu ma? Sai ya ce i har mu ma. I din ma kaga larabci ce fa, eh kuma Hausa ce, ko ba gaba ka sa akwai irin wannan kalmomin da za a dan tsince su na larabci wani lokacin ma kuma abin sha'awar ma'ana kwabo da kwabo, ka kamar i wannan din ko ya ce i wala ilaha illa huwa, yana rantsuwa da Allah da babu wani shi, ya ce har mu ta shafe mu wannan aya da za ta yi batun kisasi. Aka wajabta banu Isra'ila da mu, katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, dukkanin wanda ya kashe wata rai ba tare da rai ba, ma'ana ba a ɗaukan fansa ba, haka kawai ka zubda jini, haka kawai ka datse numfashin bawa bai ji ba bai gani ba, aw fasadin fil ardi, ko mutun yayi barna a bayan ƙasa kamar fashi da kwanta kwanta, Allah sai ke cewa faka annama qatalan nasa jami'a. Saboda girman kisa jama'a, mutum ɗaya in ka kashe, Allah ce faka annama qatalan nasa jami'a, kamar mutum ya kashe al'umma ne gaba ɗayan su. Shi yanzu kabila da yayi wannan aiki kamar ya kashe kowa ne, tunda duk wanda ma a kashe yana da kamashi, shi ya sannanta. Da haka duk wanda ya kashe mutum ɗaya in bawa ya kashe, to Allah ce faka annama qatalan nasa jami'a. Wannan an yi ne litta'azimi dan a kamban al'amarin, a nuna kuma girman wato kisa da cewa abu ne wanda yake mai hadarin gaske, kabira ce daga cikin kaba'ir, manyan zinubai ne da Ubangiji ta'ala baya barin bawa da su. Dan haka Allah ka tsare mu, ka tsare hannayenmu, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzo Allah yake faɗa la zawalud dunya wa ma fiha ahwanu inda Allah min ihraqi damin mri'in muslimin. Gushewar duniya da duk abin da suke cikin ta shi yafi sauƙi a wajen Allah da zubda jinin bawa musulmi ƙwaya ɗaya. To shi gwara duniya ta gushe a wajen Allah shine mafi saukin abu da zubda jini. To Allah ya ce mun rubuta wannan, duk wanda ya kashe rai kamar ya kashe duka ne. Daya in mutum ya kashe kamar ya kashe duk mutane baki ɗaya na ban ƙasa. Ba ka annama qatalan nasu jami'a. Wa man ahyaha, wanda ya raya rai ɗaya, faka annama ahyan nasu jami'a, kamar ya raya duk mutanen duniya ne baki. Me ake nufi da rayawa? Sai ka tsare ka kika kashe. Kamar yanzu mu ba mu yi ba ko? Ba mu taba jinin kowa ba, ma'ana mun raya kenan. To faka annama ahyan nasu jami'a. Ko.
Ko kuma a'a, mutum ne kaga zai fada zuwa wata hallaka wacce za ta bayi zuwa ga hallakarsa ko rasa ransa, sai ka cece shi, ka tsamo shi daga cikin wannan hallakar, to ka raya ran kenan, ka raya ran. To wannan rayarwar Allah ce faka annama ahyan nasa jami'a, wanda ya kamar ya raya al'umma ne baki ɗayanta, dan a nuna girman kamewa ga barin zubda jini. Faka annama ahyan nasa jami'a. Allah yake cewa walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna katiran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun. Allah ce sannan su waɗannan banu Isra'ila din, ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, manzanninmu sun zo musu da mu'jizozi bayyanannu, summa innahum ba'da zalika fil ardi musrifun. Sannan duk da haka bayan wannan gargaɗi da wannan mu'jizozi da aka zo musu da shi na tabbatar da Allah da gane Allah da tabbatar da cewa duk manzannin nan ƴan aike ne, jakadun Ubangiji ta'ala ne, amma duk da haka bayan wannan gargaɗi da aka musu da mu'jizozi da aka bayyana da haramta wannan kisan da aka yi, sai Allah ce summa innahum ba'da zalika fil ardi la musrifun. Sai ga su duk da haka bayan wannan gargade gargadan, bayan wannan mu'jizozin, suna tabarna a bayan ƙasa, suna kashe-kashe. Kaga ba wanda ya kai su kashe-kashe Yahuda wannan banu Isra'ila, kuma gashi a tsazansa har a yau. Wanda shi kuma musulunci bai karantar da wannan ba. Abinda musulunci ya karantar shine yaya za a tsara rai, yaya za a tsara jini, kar a yadda a taɓa rai, sai dai idan da sharaɗin da Ubangiji ta'ala ya faɗa. Da haka zaka ga duk batun kisa kusan sai Allah ya yi bayaninsa. In dai haddi ne na kisa to a Qur'ani zai zo shi. A to bulala ma Allah bai yadda ba sai da ya faɗe ta a cikin Qur'ani, ballanta da kisa. Da kaga a nan Allah ta'ala yake cewa a bani makaranta wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi, ko tana gaba? Tana gaba ko? Wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah kaga sai da ya faɗi batun wato kisa. Dan haka ne ma a batun jefewa idan a wa ayar da ake cewa an shafe ta ɗin nan na hukuncin rajamu, asheku wa shekatu idza zana ya farjumuhum albattata nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. An ce an goge wannan ayar ne, an yi nasakin wannan aya, amma tilawar aka yi nasaki. Tilawar ce ba ma ganin ta a Qur'ani, amma hukuncin kuma yana nan. Ina ayar take aka ce an shafe? To in ka ba a hankali ka bi sharadin Alqur'ani zaka ga cewa babu wani abu mai kama da haka. Ko ba gane ba jama'a? Shi Qur'ani ya sharɗanta duk ayar da duk hukuncin da Qur'ani ya shafe yayi nasakin sa, to zai zo da kwatankwacin sa ko wanda ya bi shi alkai. Haka Allah ya faɗa. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Da abin da muka shafe inji Allah ce za mu zo da wacce ta fi ta alkhairi ko kuma kwatankwacinta. To shine tambaye kanka da aka goge a sheku wa shekatu ina kwatankwacinta, wacce ta zo da maganar jifa a ta jefe mazinaci, amma sai a tona rami a sa shi a ciki sai kansa za a gani ko wannan tatsuniyar. Ƙwarai da gaske kuwa, a ku kuna ganin abin dariya ne. Sai ka kwantar da hadisai barkatai gabanin ka iya ce mata tatsuniyar, saboda ba za ta taba ma hankali ma ba zai taba kamawa ba a ce an yi wannan da Annabi Muhammadu, babu wallahi, sai dai wani amma ba Annabi ba. A ce an yi wannan hukuncin, mutum ne aka ce yayi zinan nan, ya zo dan Sayyidina Abubakar ya ce masa ga fa abin da ya faru, ga na yi zina kaza. Ya ce ai da ka rufa kanka asiri ma ka yi shiru da bakinka da ba komai ma. Eh kawai ka yi shiru ba wanda ka gaya da kai, to shiru kawai shikenan magana ta kai. Da wannan ayar Sayyidina Umar zai bashi wannan mafita? A shine tambayar da nake. To kuma inda ita ya bashi wannan mafita, shi mai hukuncin sa? Har a ƙarshe aka je wajen Annabi, da wa kuka yi? A wata riwaya fa da wance ce, to ya kuka yi?
Ai kaza kaza muka aka saɓani masu yawa. A ƙarshe ma akwai riwaya da ta zo a cikin Musnad, sai daga baya ma manzo Allah ke cewa me yayi shi wannan bai ma san. A jebe shi aka yi, an fara jife shi ya fita a guje, aka je aka tarfan masa. Ga bambance tanaqudatu masu yawa a cikin wannan riwayoyin wanda al'amarin da suke nuna ba ku. Dan haka sha'anin jini dai a gurguje jama'a ba ƙaramin abu ba ne. Abu ne wanda yake mai mahimmancin gaske. Dan haka duk wani abu da sunansa hukuncin kisa sai ka gan shi a cikin Alkur'ani mai girma. Sai ka gan shi a cikin Alkur'ani. To za mu zo ga wani haddin nan da Ubangiji ta'ala zai yi bayani, shi ma duk wanda yake da alaka da zub da jini duk shi ya kawo wannan bayanan. Allah ke tamarkar bayani da gindaya dokoki da shari'u na abin da ya shafi haddin kisa. Na'am.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب أليم.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Allah ta'ala ke cewa innama jaza'ul ladzina, kadai sakamakon waɗanda yuharibuna Allah wa rasulahu, suke yakar Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suke barna a bayan ƙasa, wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu, a kashe su ko a kakkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yayyanke hannayensu da kafafuwansu bisa saɓani, hannun dama kafar hagu, aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan sakamakon tabewa ne a gare su a gidan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba wacce take mai girma. Gwani barka da zuwa, ai musu wuri a ciki, sanda zuwa gwani, ku shigo ciki. Ana ji jama'a? So wannan aya ta zo da wato hukunci na muharaba. Muharaba shine abin da aka sani da Hausa a ce fashi ko a ce kwanta-kwanta, wanda suke fashi domin su ƙwace dukiyar mutane, da wanda suke fashi domin su ma kakkashe mutanen su ƙwace dukiyarsu. To shine Allah yake bayanin irin wannan. Kaga ashe da daddu ne kenan, dattijuwar barna ce kenan, tun daga Qur'ani ma ya ambace ta shekara dubu da ɗaruruwa a baya cewa akwai wani abu sunan shi mai kwanta-kwanta ko sunansa fashi da ake yi domin a sarayar da rayuka a ƙwace dukiyar al'umma. To shine Allah yake faɗan haddi akan wannan barnar. Menene haddin shari'a akan wanda ya tsare al'umma ya ƙwace dukiyarsu ko kuma yake kakkashe su dan ya ƙwace dukiyoyinsu? To shine Allah ta'ala yake cewa innama jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, kadai sakamakon waɗanda suke yakar Allah suke yakar manzon Allah. Me yasa yakar al'umma ko in ce kashe mutane da ƙwace dukiyoyinsu ya zamto yakar Allah ne da yakar manzon Allah? Ma'ana kamar fito na fito ne mutum yake yi da Allah, yana kuma fito na fito ne da manzon Allah, saboda Allah ya haramta kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya haramta. An halice ka, an huwace ma ka rayu, kuma Allah ya yassare ma yanda zaka samu ka rayu. In ka samu da yawa ka gode wa Allah, in ma kaɗan ka samu ka gode wa Allah. An hana ka cin dukiya ta kowace hanya muddin ba halaliyarka ba ne. Haka ne ko? Duk wata hanya da zaka samu kwandala an haramta maka ita sai dai idan halaliyar. To ballantana abin da zai kai zuwa ƙwace, ghasbu kenan, ballantana ya bar ƙwace ya tafi muharaba, shine tsara hanya ayi kwanta kwanta ayi fashi garin ƙwace dukiyoyin mutane har a faffashe mutanen baki ɗaya. To Allah ta'ala ya hana wannan. Dan haka Allah ya hana, manzo Allah ya hana, duk wanda ya je musu to kamar yana fito na fito ne da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da haka Allah ya ce to ga hukunci. Na farko, duk wanda aka kama shi da wannan aiki aka ce an yuqattalu, a kakkashe su. Na biyu, aw yusallabu, ko a tsitsire su, inji Allah ta'ala. An san inda ake tsirewa ko? A sami ice a gicciye, a bankare hannaye, a gicciye mutum a tsire shi a haka har ya rasa lumfashinsa. Kaga shi wannan ya fi kisa azaba, saboda shi kisa ne kuma akwai wulakanci a ciki. Aw yusallamu, an ba musu wannan ba, aw tuqatta aydim, ko a yayyanke hannayensu. Shine sai a samu hannun dama a yanke, a samu kafa hagu a yanke, shine me khilafin din a saɓani, wato dama da kuma me hagu. Idan hannun dama aka yanke, to sai a yanke kafar hagu. Idan hannun hagu aka yanke, sai a yanke kafar dama. Kaga gurguntakan ma, kaga wannan ta musamman ce, giciyayya kenan. Ina min kilafin. Mataki na nawa kenan? Na uku. In ba wannan ba, auyun fau min al-ardi, ko a kore su a bayan ƙasa, su tafi wani wajen kenan su ci gaba da yi. Eh, to wannan shine hukuncin muharaba jama'a, shine hukuncin fashi. To wannan hukunci za mu ji da sigar da Allah ta'ala ya faɗe shi, wanda ya haifar da saɓani cikin malamai, cewa wannan au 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 ɗin da Allah yake faɗa ikhtiyari ne ko kuma tartibi ake. Ma'ana an bawa shugaba zaɓi ne cikin hudun nan, ya ɗauki duk wanda ya ga zai iya yi wa ɗan fashi ya yi masa, ya zaɓa ya darje, ko kuma a'a daga mataki sai mataki. An yuqattalu aw yusallabu aw tuqata jin wa zulmin kilabin aw yunfaw min al-ard. To a nan ne shi Imamu Maliku, limamu mazhabar tamu kenan, shi abin da yake gani cewa limami yana da wato yancin zaɓa ya darci, yana da zaɓi a ciki. Duk wanda ya ga dama yayi wa ɗan fashi kawai zai iya ɗauka yayi masa. Idan lambar ƙarshe ne ya ga tabula da ɗan fashi ya kora shi ko ya kore shi, to shikenan sai ya kore shi. Duk da alal haƙiƙa shi a wajen Maliku koran nan fa ta haƙiƙa ne. A kori ɓarawo ana kora shi ana sai an kai shi daga inda wato ƙasaru take farawa in ka bar gari, to daga nan kuma sai a ce a sauka lafiya. Wato ko zai je wani garin kuma ya ci gaba da barnan. Anda shi kuma Abu Hanifa da Imam Shafi'i suke ganin ma'anar auyun faw min al-ardi shine a kulle su a kurkuku. Shine ai an batar da su a bayan ƙasa, an kore su ba a ganin su. Tunda suna kurkuku kaga ai ba sa sarari, ballantana su yi me, ballantana su yi wannan barnar. Shi kuma lokaci ni ban ga wannan ma'anar a kurkuku ba. In an kulle shi da ya ce har yanzu ba a kore shi ba. Ai Allah ta auyun faw min a kore su daga ƙasar. Tunda Allah cewa a kore su to a batar da su daga kanta. Su kuma suka ce a'a ko kulle su aka yi asijin ma yayi auyun faw min al-ardi. To mu dawo saman su gaba ɗaya, Abdullahi dan Abbasu turjumanul Qur'an. Shi abin da yake cewa a matsayin fashi, matsayin hukuncin da za a yi wa mutum. Wannan ayar ba wai zabi ba ne kamar yadda Maliku ya faɗa. Shi Abdullahi dan Abbas cewa a'a duk matakin fashi da irin ukubar da ta dace da wannan matakin. Da Allah ya ce an yuqattalu a kashe su, ya ce to wannan ana yin kisa ne ga dan kwanta-kwantan da yake kashe mutane. Aka tarar da mutum ya kashe mutum to a kashe shi. Idan ya zamto yayi kisa kuma ya kwashe dukiya, ya ce to mataki na biyu kenan au yusallamu, a kashe su ta hanyar tsirewa. Tun daga shi an kashe kuma an ƙwace dukiya. Idan ya zanto dan kwanta-kwanta baya kisa amma zai tara mutane ya kwashe dukiyarsu, to wannan me za a masa? Ya zama babban barawo ne shi, amma shi baya kisa, to sai a yanke masa hannu na dama da kafa hagu. Inji Abdullahi dan Abbasu kenan. Barawon da shi kuma baya kwashe dukiya baya taɓa rai, amma zai dinga razana al'umma yana faɗan musu da gaba. Abdullahi dan Abbas ya ce to wannan shine wanda za a kore shi ya bar ƙasar. Eh, ma sabi ce wannan yayi daidai. Wannan kaza ma ke da ba sabu. Eh, to ai ka san makarantar tamu tana da yanci. Mu dai za mu fara ko ba haka ba? To dan haka sai Allah ta'ala ya ce haka za a yi waɗannan matakan guda huɗu.
Ai kaga fassarar da Abdullahi dan Abbas sai tafi dacewa da kowanne matsayi da kowanne martaba ta dabar ko ta fashin. Daidai yanda mutum yayi fashi, daidai yanda za a yi masa hukunci. In aka ce an bawa limami ko shugaba dama, an bashi zabi, kenan dan fashin da bai taba kisa ba ma kuma bai da niyyar ya kashe shi dai kawai ya za a yi ya kwaci dukiya ne, kaga a yi masa hukuncin kisa. To shine Allah ta'ala ya faɗi wannan hukunce hukuncen daki daki. Zalika lahum khizyun fi dunya, Allah ce wannan hukunci da haddi da za a tsaye musu tabewa ne a gare su a wannan sararin na duniya. Su masu irin barnar kenan. A iya duniya ne tabewar, iya ta duniya ma kenan. Allah ya ce walahum fil akhirati, a lahira kuma suna da azabun azim, azaba mai girma. Allah ka tsare mu. Dan me yasa aka yi wannan hukuncin? Saboda taba dukiyar wani. Da haka Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kakku ci dukiyarku a junanku ta hanyar barna, ta hanyar da bata dace ba, ko tilastar mutum ko fin ƙarfin mutum, ka a ci dukiya ta hanyar nan. Da abin da zaka ci ya kasance akwai yarda da yarjejeniya tsakaninka da wanda zai baka ko wanda zaka karɓa daga hannunsa. Shine illa an takuna tijaratun, ita ma kasuwa sai Allah ta an tarabin bisa yarjejeniya. Amma yau gashi no cash ta kawo wani ciniki ma shi babu taradi, taradin shi ma dole ce ta haife shi, ko ba haka ba malam? Ga kunan yan canji, taradin dole ce ta haife shi, ba dan ana so ba. Eh, mutum ya so ya tura miliyan 1 a bashi 800, ai bayan da iya ne. Kaga kama akwai yarjejeniya, to amma yarjejeniya kuma ita dole ce, ba yanda aka iya. Kila shi in bai hakan ba, shi kuma ba zai yi tashi kasuwar ba. To kuma dole sai tunda kahariya ce zamani yayi wa al'umma, kuma sai a rangwanta musu, ko ba haka ba? Za a zo a dinga sun cire ba sun ta a'a, na'am, ni abu ne mai kama da haka, amma fa a duba kuma rayuwar da ake ciki ba, a daina kuntatawa al'umma da fatawoyi tsaurara. Ko ba haka ba? Kusan ba a yi haka ba ma ba yanda za a yi a yi rayuwar a yau da ni nake gani. To Allah ka kiyaye mu. Kuma sannan musamman ga wahalar nemo cash din, ai kaga wanda ya nemo da wahala, ai ko aladan a biye shi. Sai za ka ce mutum an haɗa shi daidai nemo 100,000, ai kaga ba karaman aiki ba ne a takaddun a gansu. To Allah ka iya mana. An ce wata rana Allah Allah Quraina a riwayar Anas dan Malik da Abu Kilaba da ta zo a cikin Bukhari, wanda wasu malamai suka ce wannan riwaya a sanadiyyar ta ne aka saukar da wannan aya. A sanadiyyar wannan abu da ya faru aka saukar da inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada. Wasu mutane ne suka zo su daga Uraina ko kuma Ukalu, sunan wato al'umma ne na kabilu guda biyu. Suka zo dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin yunwa da cikin rama, dukkan su sun zo a tsomare. Suka zo dan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, suka nema daga manzon Allah ya musu magani ko ya shayar da su daga nonon raƙumai. Aka ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tura su bayan garin Madina inda ake tara raƙuman sadaka. Ana akwai liƙahu manyan raƙumai masu nono tunjin-tunjin a hantsotsinsu. Aka tura su can, suka je suka zauna tsawon kwanaki. Suna tatsa daga madarar wannan raƙumai suna sha, kuma suna shan fitsarinsu. Su sha fitsarin raƙumi sai kuma sha nonon raƙumi. Har suka samu lafiya, suka ƙoshi dai, madara ta ratsa su mala. Haka Anas dan Malik yake faɗa daga Abu Kilaba. To shikenan a ƙarshe bayan duk sun gama wannan baye-bayan da aka ce manzon Allah ya musu, Har ma sun yanka wa manzon Allah raƙumi ɗaya. Sun yanka raƙumi ɗaya. A ƙarshe mai gadin wannan raƙumai na sadakar zakka da aka haɗa su da shi sai suka kashe shi, kuma sai suka kore raƙuman suka tafi da su. Labari ya zo a farkon hantsi, rana ta ɗaga can ta take, sai gashi da manzo Allah aka ce ya tura, sai aka zo da su. Da aka zo da su, to anan ne kuma aka shiga yi musu hukunci. Aka yi musu wannan hukunci na yayyanke hannaye da kafafuwa. Ba za a nan ba, aka samu kusa. Kazo su malaman suna cewa kusa ma aka bubbuga musu aka. Ita kuma riwaya abinda tace samarat a ayunuhum. Sannan sai aka tsiyaye idanuwansu, aka tsitsire. Kuma kun san da me aka tsire? In ka koma shari'i, ƙarfe aka sa a wuta yayi jajajir, kowanne aka tsira idansa. Wai annabi yana sassawa da hannunsa, ya fasa idan nan, ya fasa na dame, ya fasa na hagu, dukansu ɗaya bayan ɗaya haka yi musu. Bayan nan sai aka rana ta take, sai aka ɗebe su, sai aka watsa su a cikin rana. Suna ta murgin murgin, suna a ba mu ruwa, a ba mu, aka ƙi a ba su ruwa, aka ba sa gajin ciki. Wannan aka ce shi ne sakamakon da aka yi musu, kuma a dalilin wannan ne inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna ta sauka. To jama'a, wannan labari ya fi kusa da tatsuniya. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, duk da cewa ai haƙuri malamai da yawa suna kansa, amma wallahi ba haka ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai ba zai yi, dan in ma ka koma wajen malaman sharhin zaka ga su kansu suna ƙoƙarin mutane. Amma ya za a yi su musata ya gagara, tana cikin Sahihul Bukhari. Wannan shine kadai rigimar su da riwaya. Tunda dai sun yadda hukuncin nan da aka yi hukunci ne wanda yake daidai da musula, kuma manzon Allah ya hana ta. Iya abin da za su iya nema mata mafita, duk wannan tarin littattafan da za a karanta a sharhin wannan riwaya a malaman sharhi, sai Ibnu Battalu, su Ibnu Hajar al-Asqalani a Fathul Bari, abin da kadai zaka samu a ƙarshe shine ɗayan abu uku da suka samu ittirabi akai su malaman sharhi. Suka ce ai an yi musu wannan hukuncin ne dan haka suka yi wa mai gadin raƙuman. To ko an ka duba da dai ba inda zaka ga sun yi wa mai gadin raƙuman nan haka. Dalilin da yasa aka yi musu wannan mummuna azaba, tare fa da sun san cewa ko mutum ne za a masa haddin kisa ya ce a bashi ruwa, ko abokin gaba ne za ka kashe ya ce a bani ruwa, za ka bashi ruwa. Wannan ne yasa muke ganin sai Yazid la'anannu ne, tsinannu ne. Irin jikokin annabi su ce a ba su ruwan da aladu da birai suke sha, a tsare su ana musu ruwan kibiya a makogaro. Wanda wannan ka ce wai ba la'antacce ba ne, saboda Muawiya ne ya haife shi. To shi kuma wannan Imamu Ali ne ya haife shi. Nana Fatima ta haife shi, ita kuma Annabi Muhammad ya haife ta. An fahimta? Wannan shine abin da suka ga na farko, ya sun yi ne su ma aka musu. Kuma an ka koma duk riwayoyin da lafazin koma a wajen waye ba za ka tarar da ɗaya abin nan da malaman suka faɗa. Wannan kuma shine in an faɗa kuma a ce an yi wa malaman rashi kunya, amma su suka ce sun yi ne, sun yi wa mai gadi ne sai aka musu. In ka koma za ka ga babu inda mai suka yi wa mai gadin irin wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu wasu suka ce a to a bashi wannan kususiyar manzon Allah ce. Allahu akbar. Shi ka san da an rasa yadda za a yi da annabi ya dora mai kususiya. Ana gani ƙarar ya saba wa karantarwar ya saba karantar Qur'ani, kuma a ce wai kususiya ce ta manzon Allah. Kususiya hauka ce? Kawai shikenan dan abu ya rasa gurbi a Qur'ani sai a ta wannan keɓeɓɓen aiki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da an san abun ya sauka daga layin Qur'ani. Shi kuma da ɗaya annabi baya sauka daga layin Qur'ani. Na Aisha to an tambaye ta halin annabi, sai kana khulquhul Qur'an. Ki annabi sai tunsa Qur'ani ne. Dan abin da kaga an rawaita an sauka daga setin Qur'ani kuma aka ce annabi, to rantsai da Allah ƙarya ne, ba na annabi wurin. Ba zai taɓa yiwa Qur'ani yayi gabar ba annabi yayi yamma. Ko ba fahimta ba jama'a? Kun ji abu na biyu? Na farko suka ce an yi sun yi wa mai gadin ne aka musu. An ga koma kuma zaka ga da akwai saɓani. Na uku suka rasa yadda za su yi. Na biyu abubuwan suka ce khususiya ce. To wanne ne na uku? Suka ce ai hukuncin an shafe shi ne daga baya. Bayan annabi ya musu wannan hukunci sai aka shafa hukunci. Eh, nasku akai.
Shine abin da ake faɗa. Nasku aka yi kai da ake nema wa wannan, in kaga yanda malama hadisi suke tsatsuwa wajen nema wa wannan ta'addancin gurbin zama a cikin addinin musulunci, abin zai baka mamaki. Kanka zai buga yanda ake ta ƙoƙarin wannan riwaya sai an nema mata gurbi a musulunci, kuma zamanta a musulunci tabbatar da ta'addanci ne a musulunci, wanda kuma da dai musulunci babu ta'addanci a cikin sa. Annabi Muhammadu baya ta'addanci, bai taba yi ba. Wannan mummunan azaba, mawulakanci da babu jin kai da tausayi a cikin ta, manzon Allah ko abokin gaba baya yi wa irinta, baya irinta. Da aka ƙarshen riwayar aka sami istidraji na shi Abu Kilaba, ya ce ai sun kashe ne, sun yi kaza, sun yi ridda, sun yi ridda, shi duk dai dan a makalo a jojjono a shigo, amma baya cikin matanin riwaya. Aka ce to wai wannan waƙi'ar da ta faru ita ce dalilin saukar wannan aya ta innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Abin nan yake ga muku al'umma, ko da dai wannan aya inda ta yi daban, waccan riwaya inda ta yi daban. Wannan aya tana karantar da mu haddi ne kuma wanda bai kauce wa hankali da tunani ba. Mutum ne ya kashe, dan me shi ba za a kashe shi ba? Mutum ne ya ƙwace dukiyar mutane, ya kakkashe mutane, menene laifi dan an tsire shi? Mutum ne ya ƙwace dukiyar al'umma, me laifi dan an yanke hannun da ya satar da shi? Mutum ne yake razanar da al'umma kamar zai ƙwace dukiyoyinsu ko zai musu fashi ko zai kashe su, amma ya tsaya a iya nan bai kashe su ba, bai ƙwace dukiyarsu ba, menene dan an kore shi? Akwai cutarwa? Duk wannan shari'a ce da zaka ga ta kama hankalinka. Amma ce an zo da mutane an musu irin wannan mummuna azaba, a ƙarshe an ɗauko ƙarfe da aka irin na maƙeran nan, malam, kamar idan agwagi ana tsirewa fat put put ana ukkula idanuwansu. Aka ce kuma Annabi Muhammad, annabin rahama, annabin da abokin gaba zai ce in kun kashe shi kakku yi masa musula, wato kakku gididdiba ku daddatsa, in ji manzon Allah. Annabin da bai san ta'addanci, amma gashi an zo an zuba a cikin littattafanmu na musulunci. Kuma yaƙar waɗannan yana zamtowa shine yaƙar musulunci, shine zagin annabi a wajen wasu, wal iyaz billah. Barin wannan dattin da wannan kazantar a cikin musulunci. Ai ko agwagi ne ko kwakwa kai musu irin wannan tsirewar. Shine a ƙarshe a inda ya kamata a mu tsaya a wannan darasi ne insha Allah ta'ala. Alayi halin ga yanda Allah ta'ala ya ajiye haddi da dokoki na abin da ya shafi fashi da kwanta-kwanta. Ita wannan kissa kamar yadda na gaya muku, da yawa su malaman hadisan sun guje ta saboda sanin girman ta'addancin da yake cikin ta. Nasabtawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mummunar ɗabi'a, mummunar ɗabi'a, a ce Annabi yayi wa ɗan adam wannan, a ƙarshe ya jefa shi a rana yana murgin murgin, ɗan adam ya rasa yanda zai. Kuma sun sani cewa babu wanda ya halatta yayi azaba da wuta idan ba Allah ta'ala ba. Amma sai suka ce a'a, ai Abu Hurairan da ya rawaito wannan ba a yin azaba da wuta sai Allah, ai lokacin da aka yi wannan shi bai ma shigo musuluncin ba. Da ake so fa sai an nema wa hadisin zama. Tunda shi ya rawaito waccan ba a azaba da wuta sai Allah, to ai gabanin ma ya musulunta aka yi wannan. Haka suka faɗa. Kaga magana dai ta zauna a wajen su. To wannan riwaya jama'a ta faɗi wanwar wanwar, ta faɗi a ƙasa da hanyoyi mabambanta, tun daga isnadi ta faɗi. Dan kaf ɗin kabita musamman ta Bukharin, duk wanda Anas yake zantarwa da zancan ɗan ɗabakar huɗu ne, wanda bai ga wani sahabi ba in ba Anas ba, ballantana ya tantance gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ba. Ita kuma duk maganarsa tana da buƙatar shaida. Duk maganarsa tana buƙatar shaida daga wani sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana buƙatar shi ɗin kansa ya tira daga wanda ya ga manzon Allah shi kansa. Kuma ka koma cikin Bukharin, duk riwayar da Anas ya cire ta daga mijin babarsa Abu Talha, zaka ganta ta zauna ras.
Ta zauna kyakkyawa. Duk wacce kwashi kadai ya tafi gabanta, to ba a hankali ka ga me ke ciki. Kar wani ya ce aya za mu faɗi haka. Na'am, shi kansa Bukhari ya rawaita kaf sahabban maza ga irin sa Abdullahi dan Umar suna tambaya, kai ya kake rawaitar da hadisan da mu ma ba mu sani ba? Bukhari ya rawaita, kuma dan me mu ba za mu faɗe ta ba? Kar ka ka mana cewa kulluhum udul, a'a ba kulluhum udul. In ba haka ba, dan me da Abu Musa al-Ash'ari ya zo wata rana wajen Sayyidina Umar yayi sallama, assalamu alaikum, shiru, assalamu alaikum, shiru, na uku assalamu alaikum, shiru, sai ya juya ya kada ya tafi. Tan Sayyidina Umar ya fito sai gani yayi nisa, sai ya kwalla masa kira ya dawo. Yace dan me baka jira ni bai ce annabi ne ya ce in ka zo dan mutum kai masa sallama uku bai amsa baka juya. Yace wallahi ko ka ka min wanda ya ji daga annabi shedanka cewa annabi ya faɗa, ko umma dan banzan duka. Kaga idan in kullum udul ne, kaga dan me zai tambaye shi? Kai ma sunanka sahabi, ni ma sunana sahabi, na ce annabi ne ya faɗa, dole ka yadda kenan. Amma sai na Umar bai yadda ba, ya ce ka mun shaidar da ya ji daga annabi irin ka, ko umma dan banzan duka. Tana kuma cikin Bukhari ba, tana nan. Da ka kaga dole ne a ba hankali a rage wannan qadiya, musamman ma gashi abu ne na azabtar da wasu mutane, in ta faru sahabbai da yawa za su santa cewa ga wasu mutane da annabi ya musu wannan. Amma bayan Anas ka mun nabi da ya san an yi musu wannan, tun daga kan isnadi ita wannan riwaya ta girgiza ta faduwan war. Kuma baranta zaka da cikin ma'anarta, abin da yake cikin ma'anarta shine barranta da karantarwa Qur'ani. Qur'ani yayi gabar, ita ta yi yamma, kuma dole ake so mu gwama dan sunanta tana cikin Bukhari ya rawaita. Allah ya abauta masa ya ƙara masa rahama, amma ba za mu yadda da annabi haka yake ba. Annabi baya ta'addanci, bai san ta'addanci ba. Annabi abin da ya sani jin kai da tausayi. Wannan shine ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga annabi ya sa takobi, shi ma tilas ne dan kare kai, ba kawai dan muradin sai an zubda jini ba, ba dan muradin sai an azabtar ba. Amma a tarawaitar da wasu hadisai an gaya mana kullun a waƙen nan, gaya mana yanda annabi yake, ga ɗabi'ar annabi, ga halin annabi, a waƙa ma kullun karanta shi muke, kuma mu zo mu dinga baran-baran da manzon Allah dan sunan wannan riwaya. Kenan da abincin da aka koya mana na annabi mai jin kai ne, annabi mai tausayi ne, annabi ba wanda ya kai, duk kenan ashe waƙar banza ce muke karantawa. Wal yazbillah. To tunda waƙoƙi ne kyawawa da suke faɗan haƙiƙar yanda manzon Allah yake, dole da abin da ya zamto ya taɓa mutuncin manzon Allah, yayi baran-baran da manzon Allah, dole mu ma mu aje wannan abu. Wannan ko koda a cikin sahihan nan kuma al'amarin da kullun shi muke ko wayan nan sai dai kaji sun yi kawai shewar banza, ana rusa hadisai. To da ka aka rusa? Kai mahaukaci ne kawai, zama ne a teburi na ce ƙarya ne dan kawai jin daɗi da sarrai, a'a dan ya taba manzon Allah. Ni ko ba Bukari in ke gani ba, annabi nake gani. Tunda ba ga yanda Qur'ani ya gaya mana yanda annabi yake, fa bima rahmatin minallahi linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli. Inda waɗannan sun cancanta iya abin da suka yi hukuncin iya nan manzon Allah zai musu. Amma kuna jin yanda al'amarin ya kai, har da tsitsire idanuwansu da jefar da su a rana suna wayyo wayyo a ba mu ruwa, ana kin ba su. Alqadi Iyad yayi maganar in an koma cikin Fathul Bari, ya ce ai annabi ya tabbatar da ko makiyinka ne yake buƙatar ruwa ka bashi. Sai suka ce a ai akwai maganar ma ba sai an bayar ba, duk sai dan sai an haka an ka babbu zaka dinga tattara da faci-faci ake daga ta ita kanta riwayar dan ayi ƙoƙarin tabbatar da ita. Abinda aka sani na annabi shine girmamawa, mutuntawa, jin kai. Mayakin da neman ran manzon Allah yake shine wanda manzon Allah ce in an kashe shi kawai a bar shi, kar a yadda a gididdiba shi saboda kyan hali. Mayakin da yake neman ran manzon Allah, manzon Allah yake masa tayin ba za ka yi imani ba ka yadda da ni manzon Allah. Ba jinin ake buƙata ba, ba ran ake buƙata. Har da Imamu Ali ya tashi tsakaninsa da Amr dan Abdul Wuddin, ba kawai farwa Amr yayi ba dan ya kashe Amr, dan ya zubda jinin Amr, sai a ba za ka yadda da Allah ba, ka yadda na zaunan nan jakadan Allah ne, manzon Allah ne.
Tayin musulunci ya masa a daidai lokacin da shi kuma Amr ya zare takobi ƙoƙarin sai kat Imamu Ali. Sai da ya gardame tukunna, dan ƙaramin tsako mai bubuken lahaula shi kuma ya kai shi kasa. Tare da shi girman sa da kasaita da yake gani take Imamu Ali shi kuma ya kai. Haka nan da zai tafi Khaibar, abin da manzon Allah suka yi da manzon Allah kenan. Ga wannan tutar tafi, ya ce ya Rasulullah kai yaso in ta kakkashe, sai ce a kirasi zuwa ga Allah, abin da ake buƙata kenan. Mutum ɗaya ya shirye karɓi kalma a dalilinka ya fi a tara ma jajayen raƙuma na ganima. Ba ganima bace a gaban mu, ba jini ba ne a gaban mu, kawai zuciyar ce a gaban mu. Ya za mu gyara zuciyar mu canja ta kawai daga kafirci ta zama mumina zuciya kawai. Abinda annabi yake kenan. Duk wanda yake gaya ma saƙon annabi ba wannan ba, to a baibai yake baka. Wannan shine abin da annabi da haka za ka ga mu tsarin mu tsari ne na annabi, sabanin wani mu kullun su tsarin su na Banu Umayya, dan Banu Umayya su suka shigo da ta'addanci cikin addinin musulunci. Su Muawiya dan Abu Sufyan, ko kana so ko baka so, kuma ba za ta taba haɗuwa da annabi ba duk bala'inka. Ko zaka ce wayyo wayyo, wallahi ba za su taba haɗuwa da annabi, ko annabi ko Muawiya. Amma kana annabi kana Muawiya, ƙarya kake, ba musulmi ba ne kai na kirki. Ba yanda za a yi an ba haka ba dukkan yage wannan waƙoƙin da kake ne ban manzon Allah. Dan ba yanda za a yi wanda ya cuci manzon Allah kuma ka hada shi da manzon Allah ka ce dole annabi sayyidinanka shi ma sayyidinanka, kama zaɓi ɗaya tun a duniya. Wannan shine gaskiyar magana. Duk inda kaga ta'addanci shigarwa da musulunci shi aka yi, amma babu ta'addanci a musulunci. Karantarwar manzon Allah karantarwa ce samha. Kaga duk abin da aka yi wa annabi a Makka ba ɗau takwabi ba. Duk abin, duk zaman da aka yi a Makka, a Makka nan ba abin da ba a yi wa manzon Allah ba. Wulakanci iri iri, har da tofa yawo. Ta kai ta kawo an yi wa annabi wulakanci na tumburkumar raƙuma da aka dora, ba wanda ya iya zuwa, kowa ya koma gefe, sai yarsa tsokarsa na Fatimatu Zahra al-Batul ita ta iya zuwa ta kauda wa manzon Allah wannan kazanta. Amma duk da haka annabi bai ɗau takobi. Duk abin da aka yi wa manzon Allah da ya ɗaukan ma ga dalilan Allah ya faɗa dalilan a cikin suratul Tauba. Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikraji rasul wa hum bada'ukum awwala marra. Abu uku ne yasa annabi ya ɗau takobi. Sun karya alƙawari kuma suka far muku za su fara yaƙin ku, inji Allah ta'ala, wa hum bada'ukum, kuma su suka fara. Na uku kuma sun yi ƙoƙarin a Madinan ma su fidda annabi, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha. Madinan ma sun biyo ka suna son sai sun fitar da kai dan fitina. Ka ban musu maka Madinan ma sai sun kore ka. Gashi sun ɗauko takobi, gashi kuma su suka fara, kana zaune za su farma. Dan haka kar ku ji tsoron su, inji Allah, ku ji tsoro na ku kare kanku. Kaji dalilin ɗaukan takobi. Wannan shine saƙon manzon Allah. Wannan haka, wannan ita ce karanta ta manzon Allah. Za zo a dinga kawo mana ta'addanci a cikin musulunci. An fahimta? Duk wani hadisi da kaga ya karantar da ta'addanci ba na annabi ba ne. Kuma duk ƴan ta'addan musulunci a yau wannan riwayoyin suke ɗauka suke ta'addanci. Kuma duk wanda kaga a wa'azinsa kullun kafirtawa, bid'antawa, shirkantawa, to daman ƴan uwan wannan ƴan kwanta-kwantan ne na musulunci. Shi ba damuwarsa ya za a musulunta ba, ba damuwarsa ya za a gane ba, a shi damuwarsa kawai kullun waye dan bid'a, waye dan shirka, waye dan kafirci. Dan bid'a, shirka, kullun kawai karatun kenan, wa'azin kenan, raba kaulasan da shi mai ruwa. Eh. Allah ka tsare mu, wannan ba karantawa manzo Allah bace. Abin da yake damun al'umma masu kira zuwa ga Allah shine zuciya. Kai ma da kake karantawa ba ƙarfin taka zuciyarka ba. Kana yi wa kanka wa'azi tare da wanda kake karantawa. An fahimta? Ballanta naka shiga rabe-rabe, wani dan bid'a ne, wani dan kaza ne, wani kai dai ji da kanka tukunna. A abin da kake faɗan dan bid'ar, a cikin bid'ar kake tsindin tsindin. To kuma ta yaya kai da kake cikin ta tsamo tsamo kuma zaka dinga harbin wani da ita? Fara da kanka. Al'aqilu man bada'a bi ghairi ko wa man bada'a bi nafsihi. Mai hankali shine wanda ya fara da kansa. To Allah ka iya mana. Jama'a nan za mu kwana, wannan aya ta ɗauke mu ba fa mun fita daga cikin hududin tafsiri ba ne. Mun yi wannan ga yauna ne dan a gane karantarwar manzon Allah, kuma a gane wato shari'u na Allah ta'ala yanda suke daki daki. Daman kuma in muna karatu na sha gaya muku cewa a cikin asbabun nuzul akwai al'amura. A cikin asbabun nuzul na saukar aya akwai al'amura da yawa. Wasu haka ne, wasu kuma ba haka ba ne, an canja al'amura.
Kamar wannan kissa ta wayannan mutane na Uraina, ko kuma wanda ake kira mutanen Ukalu, da aka ce an yi musu wannan mummunan azabar da ko a lahira aka yi wa mutum iyakacin ta kenan. Allah na tuba, Allah ka tsare mu, ba dai Annabi Muhammad ba. A'a, ina ai su mu'asirai ne na su Bukhari, ko a ce a bayan su ma. Eh, insha Allah. To za mu kwana anan. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwab. To an jasha a ja zikirin ku minti 3 sai mu.